To za a fuskanci tsananin zafi a sassan Najeriya, musamman arewaci, wanda ake hasashen zai iya sumar da jama'a da kuma haddasa shanyewar jiki da kuma ƙone ruwan jiki. Hukumar kula da yanayi ta ƙasa NIMET ta gargaɗi mazauna birnin tarayyar Najeriya Abuja da na jihar Kano da Kogi da wasu jihohin arewacin Najeriya game da tsananin zafi da za a fuskanta na tsawon kwanaki 3 da zai fara tun daga yau Asabar. Hukumar ta ce tsananin zafin zai iya haddasa ta kai ga mutum ya suma da kuma illata jiki da matsalar ƙarancin ruwa a jiki. Rahoton ya tabbatar da birnin tarayya Abuja da jihohin Kano, Sokoto da Kogi za su fuskanci matsanancin zafi, inda hukumar ta buƙaci mazauna yankin su ɗauki matakan rigakafi cikin gaggawa don rage barazanar kamuwa da cutuka masu alaƙa da zafi da suka haɗa da shanyewar jiki. To shin ko me ya kamata al'umma su yi dangane da wannan batu? Dr. Aminu Idi ƙwararren likita ne, ya yi ƙarin bayani kan irin matakan da ya kamata jama'a su ɗauka.
A irin wannan lokacin mutane da yawa sukan samu abin da ake kira heat stroke, wanda hakan nan saboda zafin ya yi yawa sai yanayin zafin jikinsu ya taso da yawa, sai ki ga mutum yana cikin tafiya ko yana zaune ya faɗi, wani ma ki ga yana ta shure-shure, wani ma rabin jikinsa ya shanye kenan, wani kuma ya ta aman jini, wani kuma mutuwa zai a irin wannan yanayin. Don haka yana da kyau mutane su kare kansu daga shiga cikin rana, musamman da an ce irin wannan abin ya faru. Sannan kuma banda ajiye abinci a kula, dafaffen abinci mahallinsa shine ciki. Idan aka sauke abinci, mutane su yi ƙoƙari cikin awa 2 su ci, in yayi rara a bayar kafin ya wuce wannan lokacin. Sannan a kula da tsaftar muhalli da tsaftar hannu da kuma tsaftar ruwan sha shi ma. Yau saboda idan mutum ruwan jikin shi isasshe ne, to kin ga ba zai wannan konewar da har zai samu zuciyar shi ta kasa buga jini ya zagaya cikin jiki ba. Shine dama ake kira shock din. Idan wani abu ya samu yanayin jiki wanda ya sa jinin da yake zagayawa ba zai iya gamsar da jiki na kai mai abinci da iska da kuma fitar da dagwadagwan da aka kona abincin ba, to shine ake kira shock. Za ki ga sai a ce blood pressure sai ta yi ƙasa, sai ta je ƙasa da 90/60. To a wannan lokacin wa dama mutum faɗuwa zai, duk abin da yake ciki faɗuwa zai.
NIMET dai ta shawarci al'umma su tsananta shan ruwa mai yawa tare da kunna na'urar sanyaya ɗaki, tare da gudun rufe yara a cikin mota mai zafi da kuma zama a cikin gida, musamman a tsakanin ƙarfe 12 na rana zuwa ƙarfe 4 na yamma. Haka zalika a tabbatar an ba wa yara isasshen ruwan sha don gujewa kamuwa da cutuka masu alaƙa da zafi.